Wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, wanda yau ita ce 16, haka ne ko? 16 ga watan 5, watan Jimadal Akhira ko, hijira ta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1000 kenan muke da 447. Idan 'yan uwa ba a mance ba, yau ita ce ranar 6 ga watan 11 shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan a Fafe a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Sahaba, wato littafin da ke mana ɗauko mana hotuna na rayuwar sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kafin mu ci gaba, akwai abubuwa kamar guda biyu wanda daga su insha Allah sai mu ɗora, abubuwa biyu haka ko makamannin haka ne. Abu na farko, ƙarin addu'a ne da kuma neman addu'a ta musamman ga wanda ya ɗauki ragamar yi mana aikin wannan makaranta. Ana gane wannan ko? Babu ko shakka makarantar ruwa ya lalata abubuwa, tana yoyo ga abubuwa da yawa. Na yi magana da shi mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, akan cewa muna so mu yi wa makaranta 'yan faci-faci. Mu mun ɗauka ɗan aiki kaɗan ne, sai ce a'a, gaba ɗaya a zo a cire kwanan, a gyara komai, a gyara ko'ina. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Don haka 'yan uwa da muke da 'ya'ya a wannan unguwa suke karatu a wannan makaranta, ya zama wajibi gare mu mu yi addu'a ga wannan bawan Allah mai girma gwamna, His Excellency Injiniya Abdullahi Sule, wato AA Sule kenan. Allah ya saka gwamna da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Muna godiya sosai. Kuma 'yan uwa, in an zo majalisin karatu irin wannan, masu taimakon addini mu sa su cikin addu'a. Muna gane wannan ko? Yawwa, ba ƙaramin aiki ba ne a yanzu azuzuwa guda shida a yaye kwanan su, a canja komai, a gyaggyara. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi ya kuma sanya masa a cikin mizani. Wannan shine abu na ɗaya. Abu na biyu, kamar yadda 'yan uwa suka sani, na yi tafiya zuwa jihar Gombe, wanda a duk lokacin da aka yi tafiya mukan zo mutane da tsaraba, ba tsarabar lemu da ayaba ba, tsaraba ta wani abin da yake na ilimi ko karuwa. Babu ko shakka, zuwa na jihar Gombe na haɗu da 'yan uwa masu karamci da kyakkyawan hali da kuma kyakkyawan tarba, musamman ka ɗauke gwanin Alƙur'ani Profeso Abdullahi Abba Garkuwa, wanda yanzu haka kwamishina ne matashi, gashi ɗan boko, ƙwararren ɗan boko, kuma mahaddacin Alƙur'ani gangaren, profeso a boko. To wannan matashi ya ta yin ɗawainiya da ni da kuma ainihin ayyuka na addini. A tare da shi akwai irin su Farin Gwani, Gwani Jamil, da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Ta dalilin su muka haɗu da wani bawan Allah mutumin kirki, wanda shi ma nake so ku yi masa addu'a, wanda shi ne AG na jihar Gombe, Accountant General kenan, abinda ba ke cewa akawu go, shi ne Accountant General. Ka san a jiha aka ce ma Accountant General ba ƙaramin mutum ba ne. Amma abinda bawan Allah nan zai baka mamaki, insan mutawadi jiddan, mutum ne wanda yake da tawalu'u da kuma girmama mutane. Masallacin da na ba da sallah a matsayina na bako, sai da ya aje aikin da yake zo masallacin aka ainihin yi sallah da shi. Bayan wannan, a duk wuraren da na gabatar da muhadara sai da ya halarci wurin da kansa, kuma ya ɗebo abokansa da mutanen suka zo suka zauna.
Kai, akwai masallacin da ya riga mu zuwa ma. So duk wanda kaga yana kusanta addini da ayyukan masallaci kuma yana gwamnati, alama ce ta mutumin kirki ne. Wannan bawan Allah mai suna Alhaji Aminu Yuguda, wanda shine Accountant General na jihar Gombe a yanzu, muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Abinda zai baka sha'awa, masallacin da ya zo shekara ɗaya, shekara aka yi ana neman sola babu. A rana aka yi maganar sola cewa ana neman taimakon sola, nan take ce a daina neman taimako, kawai a je a zo a faɗa nawa ne sola gaba ɗaya za a yi. Allah ya saka musu da alkhairi. Wallahi ba abin da ya fi daɗi Allah ya sa kana addini ko kana aikin gwamnati ya zama kuma kana addini. Kar a wayi gari kana aikin gwamnati ka aje addini gefe. So da haka muna neman yan uwa na wannan masallaci a yawa wannan bawan Allah Accountant General na jihar Gombe, Alhaji Aminu Yuguda, mai masa addu'a da fatan alkhairi. Muna roƙo Allah Ta'ala ya ainihin saka masa da alkhairi. Abu na gaba shine batun ƙasanmu Najeriya. Mu sa ƙasar na a addu'a. Yanzu an sa mu a CPC. In aka ce CPC, wato ana nufin a country of menene particular concern, country of particular concern, wato ƙasar da aka sa wa idan. Ba wani abu Donald Trump yake nema da Najeriya ba face ya yaƙe mu, ya cutar da mu, ya lalata ƙasar mu, ya sace mana dukiya. Mu ci gaba da yin alƙunutu a sallah, mu ci gaba da yin addu'o'i a sujada. Allah ya karya Trump, Allah ya karya duk masu neman mu da sharri. Wannan shi ma kada mu gagara yin wannan, ya zama yana daga cikin abubuwan da ainihin za mu ainihin kiyaye. A jiya za a ga na yi maganganu masu ɗan karen zafi, musamman akan wani mutum da ya fito ya ba da, wani malamin ɗariƙa ne ya ba da fatawa cewa a kashe Malam Lawal Triumph a da aka gan shi, cewa ya ɓatanci ga Annabi. Kaga wannan jahilci ne da jakanci da rashin sanin ciwon kai. Ya za ka tara yara marasa hankali ka ce a kashe wani? Kaga bai babu hankali ciki. Wannan jahilci ne kuma ba hanya bace ta zaman lafiya. To mun yi maganganu kausasa ko mun yi kira ga hukuma, lallai wannan mutum a ɗau mataki a kansa, dan babu ko shakka idan wani abu ya samu malamin mu, su ma ba za mu ƙyale malaman su ba. Shine magana gaskiya kenan, hukuma ta shiga tsakani saboda kada a samu matsala. Su bayan wannan bayani ya gabata, na ga yau ya fito ya ce ya janye maganarsa. To tunda ya janye maganarsa ya tuba, to mu ma mun janye tamu, ko ba haka ba? Wa in uttum udna. Tunda ya janye maganarsa, duk da bai janye cewa kada yaran da ya cewa su kashe malam, bai ce kar su kashe shin ba, ya ce ya janye. Kamata ya fito ƙarara ya ce yara, eh, fatawar da na baku na kashe malami ku janye ta, ko ba haka ba? Dan baka da iko a ƙasa irin Najeriya da ake da gwamnati da tsari ka ce a kashe wani malami. Wannan jahilci ne, ba daidai ba ne. So da haka mun ji abin da ya faɗa ko mun samu saƙon shi. To mu muna aika masa da saƙo cewa ya kiyaye bakinsa kuma ya taka tsantsan, musamman akan mutuncin malamanmu. Sheikh Lawal Abubakar Triumph hafizahullahu ta'ala malamin sunna ne mai kira zuwa ga tauhidi. Littafin da kuka saya, Jawahirul Ma'ani, yayi kura, shine ya kakkaɓe yana karanta muku. Ku zo ku koyi ilimi ku zauna lafiya. Ko ba shi ba ne? Shine kawai magana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu daga wautar wawaye. Idan yan uwa ba manta ba, muna kan tarihin babban sahabi Abdullahi ibn Huzafata Sahami, darasi na biyu. Haka ne ko? Mun yi darasi na ɗaya, mun yi na biyu, za mu je darasi na uku, shafi na 41. Abdullahi dan Huzafa shine sahabin da Annabi ya aike shi wurin ɗaya daga cikin sarakunan duniya, ko? Allah ya ba shi iko ya haɗu da sarki wa? Sarki Kisra. Mun ji yadda ta ƙare, Sarki Kisra ya yaga wasiƙan manzan Allah. Aka sa wasu ƙatta biyu, wai ƙattan su je su kamo manzan Allah. Ka duba fa, wannan magana tana bani mamaki. Wato ba su san waye manzan Allah ba. Wai wasu ƙatta za a aika su je Madina su kamo manzan Allah. Allah sarki, la ilaha illallah. Idan ana maganar manzan Allah, duk mala'iku gaba ɗaya, kai ba gaba ɗaya ba, mala'ika ƙwara ɗaya idan Allah ya sa sai ya wance kalar da duniyar nan akan kare manzan Allah. Mala'ika guda.
Amma wai an turo wasu ƙatta wasu je su zo da annabi. Annabi ya ce, to ku je ku huta. Suka huta, daga ƙarshe ya ce musu Kisra ya mutu, ba za ku ƙara ganin Kisra ba, ya riga ya mutu. Haka ne ko? Yanzu bayan ya ba su wannan labari, za mu tashi can fakara layi hudun ƙarshe. Kharajar rajulani min inda rasuli salawatullahi alaihi ko? Waɗannan mutane guda biyu sun fita daga wajen manzan Allah. Nan za mu tashi ko? Wa qadima ala Bazana, suka dawo zuwa ga Bazana. Waye Bazana? Shine mataimakin Kisra. Wa akhbarahu al-khabar, suka laburta masa labari. E, ya kai Bazana, wanda ka tura mu kamo shi, wannan dai Muhammadun nan, kaji kaji abin da ya faɗa, wai an kashe Kisra. To shine ya bana wannan magana, mu kuma muka dawo mu gaya maka. Faƙala, sai ce, la in kana ma qalahu Muhammadun haqqan fa huwa nabiyyun. Hai, wannan Allah ya bashi hankali, bai yi zagi ba. Ya ce idan abin da Muhammadu ya faɗa gaskiya ne, an kashe Kisra, to annabi ne. Dan ba yadda za a yi labari ya fito daga gabas, ni ina nan tsakiya, labarin ya yi yamma har ya kai gare shi ni ban ji ba, ba yadda za a yi, kuma ni ne mataimakinsa, bai yiwuwa. Kenan ya nuna wahayi ake masa. Mun gane magana? Wannan Allah ya ba shi hankali. Ka san ko cikin arna akwai masu hankali. Yanzu misali da Trump ya ce zai kawo mana hari, wawaye daga cikin Kirista, ba duka ba, wawaye, don ko ina akwai wawaye, suna jin daɗi, wai za a kawo hari a kashe musulmi. Ba haka ba ne, ƙarya yake yi, ɓarawo ne kawai, ɓarawon man fetur ne. Da ya je Iraki ba sata ya ba, Libya ba sata suka yi ba? Duk inda suka shiga, innal muluka ne idza dakalu qaryatan afsaduha wa ja'alu izzata aliha azilla wa kadhalika yaf'alu. Wai suna jin daɗi. An samu Kiristoci, ban san sunansu ba, akwai wata yarinya matashiya, malam, ta burge ni, ta fito ta ce, ina kira ga 'yan uwana Kirista, ku sani cewa Trump ba zai zo kare Kirista ba ne. Kuma ina ne ake wa Kirista genocide? A ina ne? Yanzu ba gamu a Najeriya ba? Idan an ce ka nuna inda ake kashe su, za ka nuna? In ma kashewa ne, wallahi mu muka fi shan wahalar Boko Haram, mu muka fi shan wahalar bandit. Muna cikin wahala, muna neman taimako ma, amma kuma an je wani, an samu wani pastor ya je ƙarya ƙarya ya je ya yi. Ka duba irin wannan, wai Najeriya ana so a ƙarar da Kirista. A ina? To amma Allah ya sa cikinsu akwai masu hankali. Shi yasa ba a jam'i, akwai masu hankali. Masu hankalin suna nan suna bayani cewa ba gaskiya ba ne. Akwai wani matashi daga jihar Borno, shi ma na ga bidiyonsa, ya ce ko kwanan nan an kashe mutum huɗu a garinsu, an kama wasu an tafi da su, gaba ɗaya ba Kirista. Waɗanda aka fi kashewa musulmi ne. Shi bai ma san inda ake kashe Kirista ba. Kenan akwai masu hankali. Muna ganewa? Ana samu. To duk inda aka yi mutane, sai ka ga masu hankali, sai ka ga wawaye a ko'ina. To kaji, don haka nan suka ainihin wato ya ce in dai abin da annabi ya faɗa gaskiya ne, to babu shakka annabin Allah ne. Wa in lam yakun kadhalika, in ko ba haka ba ne, fasanara fihi ra'ayan, za mu ga yadda za mu yi da shi. Bi ma'ana ma ga yadda za mu yi maganin shi kenan ko? Kun gane ma'anar maganar shi? Wato Bahaushe yana cewa rashin sani ya fi me? Ya fi dare duhu. Da ya san da wa yake magana, da ya san gatan annabi a wurin Allah, bai faɗin wannan magana. Bai sani ba ne. Kaga yanzu idan mun ga maciji duk gudu za mu ko? Yaro ƙarami zai kama wasa da shi, domin yaro bai san wuta ba sai ya me? Sai ya dafa. To wannan yana wasa ne, bai san da wa yake yi ba, bai sani ba. Wai za mu ga yadda za mu yi da shi. Falam yalbas an qadima ala Baza da kitabu Shirawaihi. Ba a daɗe ba sai ga wasiƙa ta zo daga headquarter, daga wurin Shirawaihi. Maimakon daga Kisra, sai aka samu wasiƙar daga Shirawaihi. Waye Shirawaihi? Shirawaihi shine ɗan gidan Kisra, ɗansa ne. Ana ganewa? Wa fihi yaqulu, ga abin da yake cewa, amma ba'du, bayan wannan shimfiɗa, ya ce faƙada qataltu Kisra, haƙiƙa na kashe Kisra. Bai ce ya kashe baban shi ba, A bai iya faɗin haka. Sai ya ce faqad qataltu Kisra, haƙiƙa na kashe Kisra. Ka san duk wanda ya juyin mulki sai ya yi bayani. Akwai bayani da in ka je ka nemi bayanan Babangida da yau Buhari juyin mulki, da lokacin da Abacha ya juyin mulki, da duk suna yin wani dan bayani ko kaza is therefore wane ne hereby dissolve, kaza dissolve, kaza dissolve. Kai malam, soja sun yi a to ai kowa na shiga hankalinsa. Ni ba na son a ce ana mulki kamar rawan 'yan mata, ba ni jin daɗi. Na fi so in ga doka, wanda bai jin magana a bashi kashi. Ni haka nan nake so. Ni wannan ra'ayina ne. A yi mulki na ƙarfa ƙarfa, wanda bai jin magana a nakaɗa masa ɗan uban kashi. A yi da gaske, kowa ya san akwai gwamnati. Amma ana gwamnati kamar rawan 'yan mata, mutane su kisa can, mutane su kisa can, wayancin su yi abin da suka ga dama. Bai yiwuwa, ba daidai ba ne. Jama'a, muna ganewa? Ka ji abin da ya faɗa. Ya ce amma ba'adu, bayan wannan shimfiɗa, faƙada qataltu Kisra, na gama da Kisra, na kashe shi. Walam aqtulhu illa intiqaman liqaumina, ban kashe shi ba sai don ramuwa ga mutanenmu. Faqad istahalla qatla ashrafihim, don shi sarki Kisra ya halatta kashe manyan mutane, yau a kashe wane, gobe a kashe wane, wa sabaya nisa'ihim, da kame matansu da mai da su bayi, wantihabi amwalihim ko wantihaba amwalihim, da ainihin kwashe dukiyarsu. Yanzu ya kawo manyan dalilan da ya sa ya masa juyin mulki, baya girmamawa. Yanzu wannan dalili ne, duk da shi ma ya kashe, amma dai shi duk wanda ya kisa sai ya kawo dan wani dalili. To wannan kenan. Fa idza ja'aka kitabi hadha, idan wannan wasiƙa ta wata iske ka, fa khudh li ta'ata mimman indaka, ka karɓan min da'a ga wanda ke tare da kai. Bi ma'ana ka tara jama'a yanzu su ce daga yau sun dawo sun bi ni. Kun gane maganan? Ka tara jama'a su ce daga yau sun dawo sun me? Sun bi ni. Fama in qara'a Bazana kitaba Shirawaihi, ai Bazana yana karanta wasiƙa Shirawaihi, hatta tarahahu janiban, ya ɗauki wasiƙan nan ya wurgar da ita gefe guda. Wa a'lana dukhulahu fil Islami, ya sanar da daga yanzu na shiga musulunci, na tabbatar wannan mai magana annabin Allah ne. Muna ganewa? Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Wa aslama man kana ma'ahu min al-fursi fi biladil Yaman, duk wani bafarishi ran nan ya musulunta. Yanzu sun musulunta, suna ƙarƙashin annabi ko suna ƙarƙashin Shirawaihi? Sun dawo ƙarƙashin manzan Allah. Kuna ganewa? Batun Shirawaihi da juyin mulkinsa an watsar da shi, duk abin da ya ga dama ya yi, ba a bin sa, an watsar da shi. Yanzu an dawo bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi qissatu liqa'i Abdullahi ibn Huzafata li Kisra malik al-Fursi. To wannan shine kissar haɗuwar Abdullahi dan Huzafa dawa da sarki Kisra, sarkin Farisawa. Wannan shine abin da ya faru. Ana ganewa? Fama qissatu liqa'ihi li Kaisar azimir Rum. To menene kissar haɗuwar Abdullahi dan Huzafa da Kaisar sarkin Romawa? Ai kun san kowane sarki yana da suna. Eh, yawwa, kamar yanzu sarkin musulmi, menene title ɗin shi? Sultan. Adamawa, Lamido. Ana ganewa? To wannan tsohon abu ne. Akwai kalmar da ake gaya ma wanda yake kan kujera. Wancan Kisra, duk wanda ya hau kujera ya zama mai shine Kisra. Kaisar, duk wanda ya hau ya zama mai Kaisar. Wancan wajen haba jama'a, ana ganewa? Duk wanda ya hau kujera shi ake kira Kaisar. Shin muna fahimtar me ake cewa? To mu je. Fa fi sanati tasi'ati ashara min al-hijra ko lil hijra, a shekara ta 19 bayan hijiran manzon Allah, ba'atha Umar ibn al-Khattab jayshan li harbin Rumi. Yanzu kaga an bar zamanin Annabi ya wuce, zamanin Abubakar ya me ya wuce. A zamanin Umar, shekara ta 19 bayan hijiran manzon Allah kenan, Shekara ta 19, kaga Annabi ya yi shekara kusan 9 da rasuwa. To lokacin Umar ne yake kujeran manzan Allah. To a wannan lokaci Umar ɗan Khattabi ya aika da runduna. Mun gane runduna ai, yawa, don a yaƙi Romawa. Wani nan in ka ce runduna bai sani ba, inda ya haihu wannan ne runduna. Indomie generation, za a ga wani ya ɗan girma ɗan shekara amma bai san runduna ba. Indomie generation, wanda ya ci Indomie ya girma, mai kwakwalwar shi mai za ta riƙe? Yanzu fa aiken yaro za a da 5,000, abubuwan da zai siya sai ɗauko calculator yana matsawa, saboda ƙwaƙwalwa a mace take. Kuma yara ne masu kallon kansu kamar suna da wayo, amma ba su da wayan komi a kansu, babu komi cikin kansu. Su gani suke suna da wayo, amma ba su san komi ba. Calculator kwanan shi nawa? Da ka ake abin nan, kawai dan logic ne da method ake bi ana koyan lissafi, kuma za ka yi lissafi mai yawa. Amma yaran yanzu fa, duk abin da ka siya dan na 1,000 sai ɗauko tsi tsi tsi, kuɗinka kaza ne. Haka suke yi. Shekara ta 19 bayan hijira, Umar ɗan Khattabi ya aika da runduna a yaƙi Romawa. A wannan runduna fihi Abdullahi ibn Hudhafata Sahami, a ciki akwai Abdullahi ibn Hudhafata Sahami. Wa kana Qaisaru azimur Rumi qad tanahat ilayhi akhbaru jundul muslimina wa ma yatahallawna bihi min sidqil imani. Shi ko Kaisar babban Romawa, labari tanahat ilaihi akhbaru jundul muslimin, labarin sojojin musulmi ya kai gare shi, wa ma ya tahallawna bihi, da abin da suke kwalliya da shi daga huli. Menene alhuli? Kayan kwalliya ko? Da abin da suke kwalliya da shi, wato min sidqil imani, na gaskiyar imani. Labari ya zo bai cewa wani mutum ya bayyana a ƙasar Larabawa, yana da mabiya iri kaza iri kaza, suna da imani, duk abin da suka tunkara sai sun kai ƙarshensa. Ga imani ga zuciya. Eh, yawa matasa waɗanda suka canja duniya wallahi matasa ne. Mafi yawan waɗanda suka canja duniya suka kawo ta inda ta kawo matasa ne, amma matasa masu amfani. Kwanan nan muna da wani karatu, idan kila ba nan ba ne, a Katsina. Magana ce za a yi akan uwaye mata da suka ci nasara, iyaye mata da suka yi nasara suka mai da 'ya'yansa abin da suka mai da su. Ka je ka duba su Imamu Shafi'i, duk mata suka mai da su abin da suka mai da su. Eh, Imamul Bukhari, ka je da Imamul Bukhari ya gagara a ilimi. Ba yadda za a yi ki kunna TV ki sa yanke kallon TV kuma su zama wani abu. Bai yiwuwa wallahi, bai yiwuwa. Ɗazu na ga wani yaro yana maida ma wata mata martani. Shi maman shi ta fara boko bata gama ba aka yi mata aure, amma ta haddace Ƙur'ani, ta san littafan ilimin addini da wasu abubuwa da ta sani na irin nata ilimi, amma bata gama karatu ba sai aka yi mata aure. To ta zo wani abu ya kawo ta inda ya kawo ta, sai wadda ta yi karatu yar duniya ta yi ta zaginta, jahila kaza kaza kaza, ta zaginta. Matan nan bata ce mata komi ba, haka nan ta tashi ta bata wuri, tana tare da wani ɗan ƙaramin yaro. Kafin wasu 'yan shekaru ta mai da yaron nan wani cikin gaggan masu ilimi. Duk bayanan da matan nan ta yi, sai da yaron nan ya zo ya ɗauke su ɗaya bayan ɗaya yana cin gyaranta, yana wautar da ita, sai da maida ta cikakkar jahila. Kaga yanzu uwar ta maida mata martani ba na magana ba. Kar ki zama kamar karya da an taɓo ki sai haushi. A'a, ana maida martani ne da aiki, ko ba haka ba? Yanzu yaron shi ya maida martani a madadin wa? Uwarsa. Idan da uwa ta yi sakaci za a samu haka? Matasa da kuke ganin ku nan, wai yaushe ne za ku taimaki musulunci? An naɗa gwamna ɗan shekara 19, gwamna aka naɗa. Ba mun karanta da ku ba? Ai mun yi shi baya ko?
Ɗan shekara 10 gwamna fa, ya gama gwamnan, an kai shi EFCC, ba a same shi da tuntube ɗaya ba. Malam, wani abu sai tarbiyya Annabi. To tarbiyyar manzan Allah ne. An kai shi wurin bincike, ba a same da komi ba. Amma kai ba kana son luxurious life, ba shi ne ba? Matasa, kuna da ƙalubale a gabanku. Yanzu yau an rantsar da Paul Biya a ƙasar Kamaru. Paul Biya, shugaban ƙasa, zai shekara 8, shekara 92, a keken guragu yake yawo saboda bala'i. A yadda Paul Biya ya tsufa, Tinubu bai tsufa ba? Inda ƙasa ce ta mutane masu hankali, ya kamata Tinubu kada ya mulki, saboda ya tsufa, da ƙyar yake sakowa jirgi. A to ba gaskiya ba ne? Bai iyawa. Ku nemo matasa, ko da shekara 50 ne da ɗan wani abu. Mutanen nan sun tsufa. Yanzu wannan Paul Biya, shekara 92, ya fi shekara 43 yana mulki. Duk yaron da yake ɗan shekara 40 bai san wani shugaban ƙasa ba sai Paul Biya. Me amfanin haka in ba Afirka ba? In ba Afirka ba, abin ba daɗi. Ku kuma matasa, maimakon ku yi karatu, ku yi tsari, ku shiga siyasa, ku kawo sauyi, sai mutum ya kafe hoton wani malami yana zagi. Abin da kuka iya kenan. Yanzu ga abin da ya faru, Donald Trump ya fito ya yi ƙarya, ya ce ana kashe Kirista, har ma zai kawo mana hari. Ba haka ya faɗa ba? Zai amfani da soja. Maimakon matasanmu da suke kan midiya, kowa ya je shafinsu ya mai da martani. Can ake zuwa shafinsu ana mai da martani. Yanzu idan ka je, waɗanda suke musamman yankunan Inyamurai suna ta cewa "We are in support, 100% support." Har ma suna kiyasta yanzu wai 'yan Najeriya 92% sun ba da goyon baya a kawo harin. Don Allah, ba ƙarya ba ne? Ƙarya ce. Amma me yasa aka ce 92%? Saboda su suka yi magana, mu muka shiru. Suna da shafinsu na White House, ka shiga kai complain: ni ɗan Najeriya ne, ba na tare da maganan Donald Trump, ƙarya yake yi, ƙasanmu ba a genocide ba. Ka faɗi magana ta ilimi. In ba haka ba, bokonka ya zama na banza, ko ba haka ba? A bokonka ya, in dai bokonka ba ka iya kare musulunci, ka kare jinin musulmi, idan amfaninsa? Ko ba haka ba? Matasa, ku yi zuciya, ku yi abin da ya dace. Matasa yanzu sai cin abinci. Eh, matasa a yanzu sai cin abinci. Mutum bai ma san lokacin cin abinci ba, ko da yaushe ne ya ci abinci, ya ci da safe, ya ci da rana, ya ci da yamma, an jima ya gurgura, in ya ga wannan ma ya ɗanɗana. Amma kan babu komi, empty. Wallahi mu gyara in za mu gyara. Ni ina so in ga matasa sun shirya za su kawo sauyi. Matasa, idan na ga matashi ya tashi yana nema ya kawo sauyi a social media, kar ka zama ɗan zage-zage, ka zama kana da wani abin da kake, wani fa'ida da kake bayarwa, kana yin bayani akan matsaloli. Yau ko da taruwa kuka yi a matsayinku na matasa, ku zo ku yi bidiyo ku ce mu ne matasa daga Fafe, a garinmu na Fafe muna da matsalar ruwa, muna da matsalar kaza, muna kira ga mai girma ciyaman, muna kira ga ministan Abuja, muna kira ga kaza a kawo mana ɗauki. Don Allah, ba ku taimaki unguwarku ba? Eh, amma sai a waye gari unguwa Fafe, unguwar da ake kwacen waya. In ka ga yadda ake kai report ɗinmu a wajen hukuma saboda crimes, munanan halaye. Ya kamata a gane a unguwar akwai yaran ƙwarai. A ce yau misali matasan Fafe sun yi kira za a yi gyaran kwalbati, duk inda kwalbati datti ya toshe, matasa su gyara. Da haka muke yi, ana ganewa. Kuma ku yi bidiyo ku nuna duniya, bi ma'ana gwamnati ta san cewa Fafe ba 'yan kwacen waya kaɗai ba ne. Ban san ko kun fahimce ni ba. Kar ya zamanto hoton da yake zuwa wajen gwamnati aikin ku kawai kwacen waya, kuma ba haka ba ne. Amma me abin ita gwamnati, abin da ya zo gabanta shi take sajjalawa. Ba ku taɓa yin wani abu ba na amfani da za a rubuta.
Jama'a, muna gane wannan? Kuna iya kirkiran ayyuka da yawa. Misali, ku ce kun ware kanku matasa, ranar Asabar, Lahadi za ku yi yawon wayar da kan al'umma akan mahimmancin kiwon lafiya. A ce wannan matasan Fafe ne suke yawo suna wayar da kan al'umma akan mahimmancin tsafta a madadin gwamnati, suna rage gwamnati mai aiki. Yanzu sai gwamnati ta rubuta ku a matsayin wayanda suke da ƙoƙari. Wata rana idan gwamnati ta tashi yin wani taimako, sai ta kira wannan ƙungiyar taku mai wayar da kai akan tsafta: tunda kuka yi kyauta ma, to yanzu ga kaza dan ya taimake ku wajen buga takardu da ma ba abin da kuke wai jira kuke yi, mu mun tsufa mu zo mu kawo muku idea. Kenan ba komai a kanku. Mu da muka tsufa mu ne za mu kawo muku idea. Ku ba ku iya komi ba, ba ku iya kirkiro komi ba da kanku. Ni da yanzu za a dan mun backdating a mai da ni irin shekara 18 haka, to zan zama yadda midiyan nan take, zan zama wani abu ne daban. Kuma da wannan midiyan ma za ka iya samun kuɗi, ko ba haka ba? Yara nawa suka yi kuɗi da midiyan nan? Amma in ka zauna kawai ga kanan kamar an ajiye buhu, ba abin da za ka yi. Matasa, mun san ni da ku nake, kuma tsakanina da ku ba daɗi. Yawwa, ya kamata ku zama abin alfahari ga ƙasa, ga iyayenku, ko ba haka ba? Yakubu Gowon ya zama shugaban ƙasa yana shekara 29. Yakubu Gowon shugaban ƙasa shekara 29, bai yi auren fari ba, sai daga baya ma zai auri matar shi. Amma kai ka shekara 30 ana baka tuwon sadaka, kaka baka da amfani, baka da amfani. Yaushe za ka yi kuɗi? Yaushe za ka samu kuɗi? Yaushe za ka samu ilimi? Duk waɗannan matasan da ake gwagwarmaya da su, almajiran manzan Allah, duk ba matasa ba ne? Matasa ne, matasa ne. Da haka matasa ku tashi. Don haka ma sunanku yake mai matasa, masu mai masu tasowa. Allah sa mu riƙa ganin wani ɗan canji canji daga gurinku da wani ɗan ci gaba ci gaba. Kar mu ga matasan mu tsaye wuri ɗaya suna cikin 'yan Allah ya baku mu samu ko 'yan bangan siyasa. 2,000 aka raba mutane fa suka zo tarbar Tinubu a Kaduna. 2,000 suka yi layi a titi, wasu sun zo tarbar Tinubu. Kai, yanzu al'umma da suke shan azaba kuma a ba su 2,000. To wai 2,000 me za ka saya? Indomi ko me za ka saya? Allah ya gyara zuciyarmu. Labari ya zo mai cewa matasan musulmi, sojojin musulmi suna da gaskiyar imani, wa rusukhil aqida, suna da kafuwa aqida, wastirkhasin nafsi fi sabilillahi wa rasulihi, suna arhantar da rai daga rakhis, rakhis ba arha ba, suna arhantar da rai in dai Allah za a yi mawa, za su ba da ransu kyauta. To kaji, fa amara rijalahu in zafiru bi asirin min asral muslimin, ya umarci sojojinsa in suka kamo ɗaya daga cikin ɗan bursuna a cikin musulmi, an yi buku alaihi, su bashi da rai, wa an ya atuhu bihi hayyan, su kawo mai shi a raye. Ba an ce suna da imani ba? Ba an ce suna da ƙarfin aƙida ba? To su zo da shi a raye. Wa sha Allahu an yaka Abdullahi bin Hudhafa as-Sahmi asiran fi aidi Rum. Sai Allah ya kaddara Abdullahi dan Huzafa ya fada a matsayin dan bursuna a hannun Romawa. Wannan Abdullahi dan Huzafan sai Allah ya jarabce shi, da aka zo yaƙi sai aka kama shi a matsayin war prisoner. Ana ganewa? Yanzu kaga ya shiga uku, ya fada hannun kafirai. Eh, haka za a ɗauka. Aka kamo shi, fahamaluhu ila malikihim. Su ko sun yi rashin da'a, sun ɗauko wani iri, suka ɗauke shi zuwa ga sarkinsu. Wa qalu, suka ce, inna hadha min ashabi Muhammadin sabiqina ila dinihi. Wannan yana daga cikin mabiya Muhammadu wayanda suke na farkon shiga addininsa. Wa qa asiran fi aidina, yanzu ya shiga ɗan bursuna a hannunmu. Fa atainaka bihi, gashi mun kawo maka. Kai, akwai na yaran naku matasa, akwai drama. Yanzu mun kawo mashi. Nazara malikun rumi ila Abdullahi bin Huzafa ta dawilan. Sarkin nan ya tsaya ya kalli Abdullahi dan Huzafa dogon lokaci, ya mai kallon tsab, ya kallai sama da ƙasa, ɗan wando ɗangalalle, mutum kamar arame, ya kallai sama da ƙasa, ya kalli komi da komi. Sun mabadarahu ka'ilan, sai ya tunkare shi yana cewa, inni a'aridu alaika amran, Zan bijiro ma da wani lamari, ka saurare ni. Kala ya ce, wa ma huwa? Menene zaka bijiro min da shi kuma kai? Wai mutum an kama shi faɗan bursuna, amma kan shi tsaye, baya tsoro. Eh, baya tsoro wallahi. Ko ina aka kama ka, in ka tsaya tsam, ka huta. Faƙala ya ce, a'aridu alaika an tatanassar, ina bujiro ma, ina tallata ma ka zama Kirista. Kaga su wa'annan Kirista ne. Ka san mu Musulmi mun fi kusa da Kirista akan wa? Akan Yahudu. Nassin Qur'ani, ana ganewa? Hasali bai kamata a samu saɓani tsakanin Musulmi da Kirista ba, domin su suna da littafi, muna da littafi. Su mabiya Annabi Isa ne, mu kuma mabiyan Annabi Muhammadu. Tsakaninmu da su bai kamata ba a samu wani tashin hankali. To amma ka san sharri irin na shaidan, ko ba haka ba? Ya ziga wannan gefe, ya koma ya ziga mai wannan gefe. Har yanzu duk abin da ka san Musulmi suna yi, kusan kaso 80 akwai shi a Bible. Kamar wankan janaba akwai shi a Bible, alwala akwai ta a Bible, sallah akwai a Bible, azumi akwai a Bible. To sai mai muke kuma? Hajji akwai a Bible. Akwai wani kaset ko wani clip na Sheikh Yusuf Mabera wanda ya magana akan Five Pillars of Islam in the Christian Bible. Five Pillars of Islam in the Christian Bible. Na taɓa sauraron wannan clip ɗin ko kaset ɗin, sai dai in ɓace min yayi. Five Pillars of Islam in the Christian Bible. Matasa, ku nema, ku riƙa yin karatu, ku riƙa yin karatu. Wallahi jama'a, ku je ku nemi kaset ɗin, wani ya nemo mana. Kun san Sheikh Husaini Mabera na Sokoto? To Sheikh Husaini Mabera, na saurari wannan kaset kuma akwai fa'ida. In dai Kirista gaskiya yake nema, ya saurari wannan kaset na Five Pillars of Islam in the Christian Bible, zai musulunta, zai gane musuluncin nan da duk tahiya guda ce ake. Ana gane wannan? Zai dawo. Shi Annabi Isa ya fara ne, wanda ya ƙara shi ya zo da cikakke shine Annabi Muhammad. Muna gane wannan? Yawa. So don haka ya ce, ina tallata ma ka zama Kirista. Fa in fa'alta, in ka yadda, khallaitu sabilaka wa akramtu mathwaka, zan ƙyale ka ka tafi, zan mutunta matsayinka. Yanzu an bashi mai cin hanci, a cin hanci ne wannan. Za ka zama Kirista in baka kaza kaza. Eh. Faƙala al'asiru fi anafatin wa hazmin. Wannan kamamme Abdullahi dan Huzafa ya maida mai amsa fi anafatin, cikin kyama, wa hazmin, da kishi, ya ce haihata haihata. Menene haihata? Fafau fafau, har abada. Innal mauta la habbu ilayya alfa marratin mimma tad'uni ilayhi. Mutuwa so 1000, ku ji magana, mutuwa so 1000 ta fi mun abin da kake kira na gare shi. Kai kuma saurayin arniya, ka mata alkawari za ka zama arne in ta aure ka. A kware kuwa, eh, haka suke matasa yanzu. Wani matashi saboda mace ya zama Kirista, aji an ɗaura musu aure. Kasan lalacewa kala-kala ne, wani kuma shi tashi ta nan take zuwa. Eh, ka duba ka gani, cikin kishi ya ce mutuwa sau 1000 ta fi mun akan abin da kake kira na gare shi. Shi yasa ake so ka samu aƙida. Aƙida da kuka ji muna magana, aƙida wannan shine aƙida ai, ya zama ba a iya canja ka. Mutuwa sau 1000. Yanzu ka duba lalacewa fa, ranar Juma'a, daidai lokacin sallar Juma'a, masussuka bai je Juma'a ba, ya tafi coci, wai shi a yabe shi. Yana yaudaran 'yan ɗariƙa, duk da an samu masu ilimi da hangen nesa cikin 'yan ɗariƙa. Wannan masussuka maƙaryaci ne. Ba yadda za a yi a yi musulunci babu Annabi Muhammad. Wa aka saukan ma ƙur'anin nan? Annabi. Ya ɗauki ƙur'anin ne ya ba mu haka, koko ya yi bayani? Ya yi bayani ko? Yanzu idan aka ɗau ƙur'anin nan gundarin baƙi aka baka, ko Balarabe ne kai, kana iya gane shi haka nan kawai? Kana Iya zuwa kawai rana ɗaya a ce ka fahimci Ƙur'ani haka nan kawai, zai yiwu? To wai yanzu ɗiban 'yan ɗariƙa yake ana tafiya coci. Ai ko da aka ce mu zauna lafiya da wanda ba musulmi ba, ba a ce sai mun je coci ba. Dan lakum dinukum waliyadi. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna. Yanzu ba gaba masallaci ba, su ma su je me? Su je cocin su, ba matsala, kowa ya nashi. Amma masussuka aminin arna, masussuka wakilin arna. Hai, wannan masussuka ban taɓa ganin lalataccen mutum ba irin wannan masussuka. Wai ba aiki da hadisi. Kullum muna ƙalubalantarsa, ya kasa ba mu amsa har yau. Ƙwarai kuwa, da Allah ya ce a fitar zakka, nawa ya ce a fitar? Ko ba ka ba? Nawa ne in ka mallaka ya kai zakka? Kawo ayar. Ba ayar wallahi, babu ita. Sai ka dawo hadisan manzan Allah. Ana ganewa? Yawwa. Za ka iya auro mace ka auro kanwan mamanta. Mace kana aurenta kuma ka auri kanwan mamanta a lokaci guda, ka haɗa su kishi. Kun fahimta? Kanwan mamanta ko yayan mamanta. Ko kana auren mace sai ka auro misali yayar babanta ko kanwar babanta, ka haɗa su kishi. Za a iya yi? Kun gane magana ta da kyau? Kana auren mace sai ka auro innarta ko gwaggwanta, sai ka haɗa su gida ɗaya, duka matanka ne. Zai yi? Me yasa? Ai Ƙur'ani bai hana ba. Ƙur'ani cewa ya kar ka auri innarka ko gwaggwanka, amma bai ce kar ka haɗa innar matarka da matarka. Ƙur'ani bai faɗa. A hadisi annabi ya ce kar ku auri mace ala ammatiha wala ala khalatiha, kar ku auro mace ku haɗa ta da innarta kishi ko ku haɗa ta da gwaggwanta kishi. Wannan annabi ne ya ƙarin bayani. Ana ganewa? Ashe kaga ba za a iya addini ba sai da hadisi. Yau idan ka je ɗakin Ka'aba, farko tukuna idan ka je aikin haji, ta ina za ka ɗau harama? Harama wannan farar rigar da ake sawa a yi aikin haji, ina Ƙur'ani ya faɗa cewa ka cire kayanka ka sanya abin nan? Eh, wani bawan Allah muna zaune a cikin tanti, da yake duk ba mu iya ɗaura zani ba. Kasan zani in ba 'ya'yan zani ba irin 'yan Bangladesh da sauransu, iya ɗaura zani sai wanda ya iya, sai 'ya'yan gado. Mu 'ya'yan wando ne, su kuma 'ya'yan zani ne. Wallahi kullum riƙe nake da zanin nan, na kagara kai da za a ce a cire, saboda ba iya abun kai ba. Shi ko wani bawan Allah na gana shi baya faɗuwa. Na ce to kai ranka shi daɗe, ya aka yi naka bai faɗuwa? Babban mutum ne a gwamnati. Sai ce a ni ma na ai ba gani ba, ai ɗinki abuna ni. Na ce ai ranka daɗe, ka ɓaro ta, ka riga ka gama ɓaro ta. Ai an ce wa tajridu min al makhit, mutum ya tubu daga ɗinkakke farin yadin. Ba a son ɗinki wannan, ba a buƙata abin da allura ta inda ɗinki yake, mu ma ai kawai sai mu ɗinki. Amma an ce ka tubu daga ɗinkakke ka saka kawai abin da zai yafi. Ana ganewa? Na ce ai ka ɓaro ta. Ya ce yanzu mallan ya za a yi? Na ce a rago ɗaya za ka siya. Ce nan garin rago ɗaya za ka siya kawai. Kuma rago a can wallahi dubban ɗaruruwa ne, kuɗi ne. Kaza ce available gidan kowa, amma rago sai wani da wani tsada. To fa mutumin da ya ce to yanzu malam ba yadda za a ce a rago ne kawai za ka ba da. Kaga zuwa ya aka mai siket, yadda dai mata ke sa siket, shi yasa na kuma da aka mai sai ya sa roba. Kasan an sa roba zai zauna, in dai ba wani ja aka ba, ba zai fita ba. Ni na gana shi kullum dam dam yake. Da ce ya aka yi? Ya ce ai ɗinki abu na kai. Shi yasa mai ahalari ya ce wa yas'al ulama, ya tambayi malamai. Duk abin da za mutum zai tambayi wa malamai. Muna ganewa? Wannan fa ma dan muna yin tamattu'i ne, hajjin da annabi yayi kai sallallahu alaihi wasallam. Wato malam, Ba ka iya gano iya wahalar da Annabi ya sha kan addinin nan, wallahi baka sani ba. Kai dai addinin ya zo ma arha, amma Annabi ya wahala tsakanin Makka da Madina. A mota ma ka galabaita, a mota ake amma da AC, mota mai AC amma ka galabaita. Amma Annabi a ƙasa ya tafi saboda yaɗa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Almajiransa haka suka yi wannan wahala. Shi ya samu da mun ga mutum na zagin sahabbai, mun san mutumin banza ne. A wallahi mu ba mu da kirkin da za mu kamo almajiran Annabi, ba mu da wannan kirkin, ba mu kai ba wallahi. Kawai muna nan muna abin nan. Allah ya gyara zuciyarmu. Yanzu kun ga yadda ake kishi ko? Mutuwa sau 1000 ya fi min barin musulunci. Faƙala Kaisar, Kaisar ya ce: inni la'araka rajulan shahama, ina ganin ka mutum ne mai hankali. Fa in ajabtani ila ma a'riduhu alayka, in ka yadda ka karɓa abin da na bijiro maka da shi, a sharaktuka fi amri wa qasamtuka sultani, zan shigar da kai gwamnati na, zan raba mulki na in baka rabi. Yanzu da an shigar da mutum gwamnati da ya lalace, za ga mutum ya fito yana ta zagi, gwamnati ba ta kyautawa, kaza kaza kaza. Da an kira shi an ba shi minista, sai ce gwamnati ta gyaru. Ko ba haka ba? Yawwa, idan ka yadda ka zama Kirista, ka fita a musulunci, zan baka rabin mulki na. Fatabassama al-asirul mukabbalu bi quyudihi, wannan kamamme al-mukabbal wanda yake daure, bi quyudihi, da ainihin sasari. Ai an san sasari, chain, chain ko kaca ko sasari. Yace: wallahi law a'taitani jami'a ma tamliku, wallahi da zaka bani duk abin da ka mallaka, wa jami'a ma malakatuhu al-arabu, da duk abin da Larabawan duniya suka mallaka, ala an arji'a an dini Muhammadin, akan in bar addinin Annabi Muhammad, ɗarfata ainin, kyaftawan idanu, ma fa'altu, wallahi ba zan yi ba. Kun gane magana? Ba wai ya bar musuluncin gaba ɗaya ba, a bashi duk abin da aka mallaka duk duniya gaba ɗaya, kawai ya bar musulunci iya haka, ɗan haka kyaftawa ido, ya ɗan fita ya dawo, ya ce wallahi bai yi. Kai, wannan akwai aƙida, ya samu aƙida. Ya ce ba zan yi ba. Bawan Allah, ƙala idan aqtuluka, habarai ya ɓace, ce to kenan yanzu ba makawa sai dai in kashe ka, to kashe ka zan yi. Idan aqtuluka, yanzu babu abin da zan yi face in kashe ka. Shi ne idan aqtuluka, yanzu kam ba makawa sai kisa. Ƙala ya ce anta wa ma turidu, abin da ka ga dama ka yi. Kisa fa, ya ce abin da ka ga dama ka yi. Ina mutanen Annabi Musa? Me ya ce? Faƙadi ma an taƙa. Mutanen da ya ɗauko su haya su yi faɗa da Annabi Musa, Annabi Musa ya kada su, ko aka ce za a kashe su, a yanke musu hannu, a daddatse, suka ce faƙadi ma an taƙa, inna ma taqadi hadhihi alhayat ad-dunya. Malam, idan mutum ya riga ya riƙe Allah, dan wani tsoro baka bashi tsoro. Thumma bara bihi fasuliba, aka sa cewa a tsire shi. An san salbu ai shine a sanya mutum a irin gicciye ɗin na katako, gicciye, a ɗaga shi a katako sama a gicciye shi. Yasa aka gicciye shi. Wa qala liqan nasatihi bir rumiya, yema ɗaya daga cikin sojojin shi yare, qannas maharbi, ya gaya mai da yaren rumiya, ya ce irmuhu qariban min yadayhi. Wanda ka ji an kira shi kannasu shine in aka ce ya harbi wannan bakin na idon ka zai harba. Abinda aka ce ya samu shi zai samu, ba misin, shine kannas. Muna ganewa? Yawwa. Mu yanzu wani ko jifa da hannu bai iya ba, shi bai iya na zamanin shi ba, bai iya na da ba. Yanzu nan wani bai iya majaujawa ba, wani ma bai santa ba. Majaujawa, yan Abuja, eh, majaujawa sai dai wanda ya hito ƙauye, kowa haka ba? Inda ka ga majaujawa ko tsuntsu ana bugiya da ita. In ka iya majaujawa ko tsuntsu ka kai makora, kila ka tafi da shi kenan. Wani abun kana iyawa saboda bacin rana. Ya ce irmuhu qariban min yadayhi, harbe shi kusa da hannayensa. Wa huwa ya aridu alaihi tanassura fa aba. Aka yi harbi, Aka samu kusa da hannunsa, a bashi tsoro ne fa. Aka harba, abin ya caka. Yaya za ka zama Kirista? Faƙala ko wato yaƙi. Faƙala ce irmuhu qariban min rijlaihi, a harbi kusa da kafafunsa. Nan ma wa huwa ya'ridu alaihi mufaraqata dinihi, yana bijiro mai da ya bar addininsa. Fa aba, yaƙi. Inda zalika, daga nan ne amarahum an yakuffu anhu, sai ce su ƙyale shi. Amarahum an yakuffu anhu, sai ce su ƙyale shi. Wa talaba ilaihim an yunziluhu an khashabati salbi. Tunda dai bai tsorata ba, a sako da shi, akwai wata azabar. Yanzu an mai wannan azabar bata ci ba, za a sake mai sabuwa, za a sake wuta. To daga nan ne sun mada'a bi qidrin azimatin. Kaisar ya ce a kawo mai tukunya babba. Akwai tukunya da za ka iya shiga cikinta ka yi iyo, ka yi swimming. A kawo tukunya babba, fasubba fiha zaitu, aka kwarara mai a cikinta. Wa rufi'at alan nari hatta ghalat, aka ɗora ta a wuta har sai da ta tafasa, man da yake ciki ya tafasa yana zabalbala. Thumma da'a bi asiraini min asaral muslimina, ya ce a je a kawo mai wasu prisoners ɗin daban, wasu 'yan bursunan, ba wai Abdullahi dan Huzafa ba. Ya gano Abdullahi dan Huzafa mai taurin kai ne, yana so ya tsorata shi, ya karya zuciyarsa. Ya ce a je a kawo wasu, aka kawo su. Fa amara bi ahadihima an yulqa fiha fa ulqiya. Aka ce a ɗauki ɗaya da ransa a jefa, aka ko ɗauke shi aka jefa da ransa da lafiyarsa. Wannan fa an mai haka ne saboda yana bin Annabi Muhammad. Kar ku manta da wannan, saboda mabiyin Annabi ne. Eh, yanzu don Allah, da ni da kai da wanda aka jefa cikin mai ya soyi, wa ya fi shan wahalar musulunci? To su ne 'yan Shi'a ke bi suna zagi, waɗannan ne ba wai Annabi ya rasu sun canja. Yanzu don Allah wannan ya canja? Saboda Allah, Annabi ya rasu da shekara 9 wannan abin ya faru. Shekara 9 da rasuwa wannan abin ya faru. Malam, ba ƙaramin mai imani ba ne za a ɗauki tukunya a sa a wuta da mai ya tafasa, a ɗauke ka a jefa, baka bar abin da kake yi ba. Wallahi sai imanin gaske. Malam, sahabbai, shi yasa Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Wannan aya ba mai iya canja ta. Aka jefa shi ya soye nan take. Fa idza lahamuhu tatafattat, ana tsoma shi sai ga namansa yana farfashewa, kamar ka ɗauki naman kaza ka jefa cikin tafasasshen mai, zaka je yana fafas fafas ɗin nan ko? To haka namansa yake da ransa da lafiyarsa. Tatafattat, namansa yana farfashewa. Wa idza idhamuhu tabdu ariya, sai ga ƙashinsa tsirara, naman yayi gefe ya soye, ƙashin yayi gefe daban. Ai ka san suya in ta kai suya, yaya kila ma ta sa faɗi wannan karatu, sai ka ga ƙashi gefe guda, nama gefe guda. Eh, wuta ta yi illa, zafi ya kai zafi. Haka aka ga ƙashinsa daban, tsokarsa daban, gefe guda. Sun maltafata ila Abdullahi bin Huzafata, ya duba ya karkata ya kalli Abdullahi dan Huzafa. Wada ahu ila nasraniya, ya ce to yanzu fa kai ne za a soye na uku, kai ne na gaba za a soye ka, za ka zama Kirista ko a jefa ka. Fakana ashadda iba Allah min qabl, yadda ya ƙi abun ma yanzu ya fuɗa su, ya ce yanzu ma nake ƙin abun, ba za a yi ba, kuma an ce ba za a yi ba, kuma magana kenan ba canji. Falamma ya isa minhu, da ya buga ya buga ya ɗaya ba tsammani, a mara bihi an yulqa min alqidari, wato min alqidri allati ulqiya fiha sahibahu, ya ce a jefa shi wannan tukunyan nan da aka jefa ‘yan uwansa biyu suka mutu. Falamma zuhiba bihi dama'at ainahu, da aka ɗauki Abdullahi ɗan Huzafa aka tinkari tukunyar, sai hawaye ya fara zuwa masa, ya fara hawaye. Faƙala rijalu Kaisar limalikihim, wa'innan sojoji na Kaisar suka ce wa sarki innahu qad baka, ranka ya daɗe, ya karyo, amma ya fashe da kuka, mutumin naka ya ga wahala ya karyo. Fa zanna annahu qad jazi'a, sai ya tsammani ya firgita. Eh, yana ganin ya firgita. Wa qala, ya ce rudduhu ilayya, ku dawo min da shi tunda ya karyo, dama so nake in karya mai zuciya, tunda ya karyo shikenan. Falamma mathula baina yadayhi, lokacin da aka aje Abdullahi dan Huzafa a gabansa, Arada alaihi nasraniya, ya ce har yanzu dai ina bijiro ma da za ka zama Kirista. Fa abaha, ya ce ina, ai na gaya maka mutuwa so dubu ya fi mun haka. Ke dai bai karyo din ba, ko ba haka ba? Yana nan dai. Faƙala, ya ce wai haka kai sonka, fa mallazi abakaka idan, me yasa ka kuka? Sai ce to bari in baka karatu, bari ka ji abin da ya sa ni kuka. Ƙala, ya ce abakani allazi abakani anni qultu fi nafsi, abin da ya sa ni kuka zancen zuciya. Eh, na yi wani tunani a zuciyata, na ce tulqal ana fi hadhihi alqidr, yanzu kai Abdullahi dan Huzafa, yanzu nan za a jefa ka a tukunyan nan ka soye ka mutu, fatazhabu nafsuka, ranka ta fita. Wa kad kuntu ashtahi an yakuna li bi adadi ma fi jasadi min sha'arin anfus. Yace na yi burin, na yi marmarin a ce yawan gashin jikina, duk wani inda ke da gashi, a ce duka adadin gashin nan An jami'i asarar musulmi na aidan. Kaga ba wai yana magana ya za a shi ya kuɓuta da ran shi ba. Za ka ƙyale ni, sannan za ka ƙyale dukkan sauran musulmai da ka kama. Wallahi malam, in ka tsaya kan gaskiya, kai za a riƙa neman sulhu da kai, ko ba haka ba? Amma ka ki tsaya kan gaskiya, baka da gaskiya. Eh, yaya kenan? In ka sumbaci kaina zan ƙyale ka, zan sake ka ka tafi. Sai ce da ni da sauran 'yan bursu na gaba ɗaya. Wai mutum na cikin halin ceton ransa amma bai manta da ran 'yan uwansa ba. Don Allah haka muke? Kala ya ce wa an jami'i asarar musulmi na aidan, lallai in ka sumbaci kaina, in dai kai mun wannan alfarma ka sumbaci kaina, dukkan ku zan ƙyale ku. Kala Abdullah, sai Abdullah ya ce fa qultu fi nafsi, sai na fara zancen zuciya, ina shawara da zuciyata, aduwwun min a'da'illah, maƙiyi daga cikin maƙiya Allah, uqabbilu ra'sahu, in sumbaci kansa, fa yukhalli anni wa an asaral muslimina jami'an, in ceci raina da rayukan dukkanin musulmi gaba ɗaya. La daira fi zalika alayya, ina ga ai ba laifi. An lura, tunda ba wani saban Allah ba ne, ba laifi. Ya gama shawarar zuciya, duk fa ana jiran shi. Kai, wato malam, ba yadda za a yi a ce annabi yayi tarbiyya kuma a zo a ga gazawa akan tarbiyyar nan. Malam, baka san manzon Allah. Annabi ya ɗau mutum ya koyar da shi ilimi, ya koya mai addini da kansa, kuma daga baya kai ka zo ka fi shi kirki, kai da ka zo kwanan nan.
Wai daga mutum ya sa 'yan babbakon kaya ya hau bisa titi yana ihu, wai yana ganin ya fi sahabban Annabi. Ƙarya ne wallahi. Ka duba yadda ake fama da mutumin nan. Mutuwa ce faga ta uryanan, mutuwa ce tsirara, amma baya tsoronta. Gwagwarmaya kenan na gaskiya. In ka ji ana ɗan gwagwarmaya, to ga nan, ko ba haka ba? Gwagwarmaya, ya gama gwagwarmaya da wani sarki, mun je da aka kwashe, yanzu yana gwagwarmaya da wani. Umarni ɗaya kawai za a ba da fa yanzu ran shi ta fita, amma ko a jikinsa. Summa dana minhu, ya je kusa da shi, wa qabbala ra'sahu, ya sumbaci kansa. Fa amara malikur Rum an yajma'u lahu asaral muslimina, ya ce duk a tara mai yan bursunan musulmi gaba ɗaya, a tarkato su duka, wa an yadfa'uhum ilaihi, a bashi su. Fa dafa'u lahu, suka bashi. Ya ceci kansa, ya ceci yan uwansa musulmi. Saboda me? Gwagwarmaya, cijewa da dagewa. Amma kai da ka fara wani abu, kila kana ga za ka samu kuɗi, in baka samu ya ka canja, gobe ma baka samu kai ta yawo, saboda babu israr, ba cijewa. Kadima Abdullahi ibn Huzafata ala Umar ibn al-Khattabi. Abdullahi dan Huzafa ya je wajen Umar dan Khattabi, Allah ya kara masa yadda, wa akhbarahu khabarahu, ya bashi labarin abin da ya faru. Fa surra bihi al-Faruq, Umar ya ji daɗi yadda aka kaskantar da kahiri, a'azama sururi, jin daɗi mafi girma. Walamma nazara ila al-asra, lokacin da Umar ya duba ya ga 'yan bursuna gaba ɗaya Abdullahi ne ya ceto su gaba ɗayan su, kale ya ce haqqun ala kulli muslimin. Ba wannan shine takensa ba? Ya zama haƙƙi, ya zama wajibi akan kowane musulmi an yi kabbila ra'asa Abdullahi bin Huzafa, ya zo mu ma mu taru mu sumbaci kan Abdullahi dan Huzafa. Wa ana abda'u bi zalika, kuma ma ni zan fara. Thumma qama wa qabbala ra'sahu, Umar ya tashi ya sumbaci kansa. Wannan shine Abdullahi dan Huzafa, wannan shine gwagwarmayarsa. Idan akwai matasa 'yan gwagwarmaya, ku zo ku koyi gwagwarmaya irin wannan gwagwarmaya, wanda in ma ba ku samu komi a duniya ba, za ku samu a lahira. An fahimta yi? Amma gwagwarmaya ta kafe hoto, ka zagi wane, ka ci mutuncin wane, ka taɓa wane, wannan ba gwagwarmaya ba ce, rashin kunya ce. Allah ka gyara zuciyarmu, ka ba mu yin koyi da irin waɗannan matasa, ka ba mu ikon koyi da su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.